A cewar hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS, mutane biyar da aka kama dangane da harin bam ɗin da aka kai ginin Majalisar Ɗinkin Duniya Abuja a shekarar 2011 har yanzu ana ci gaba da shari'ar su. An sami jinkirin shari'ar su ne sakamakon matsaloli irin na shari'a da rashin lauyoyi a wasu zaman kotun da suka gabata. Haka kuma DSS ɗin ta tabbatar da cewa shari'ar Mahmud Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, da kuma Abubakar Abba, wanda aka fi sani da Isa Adam ko Mahmud Al-Nijeri, waɗanda ake zargi da kasancewa shugabannin ƙungiyar Ansaru, za ta ci gaba a ranar 19 ga watan Nuwamba a gaban mai shari'a Emeka Nwite. Hukumar tsaron ta DSS ta ce ta gurfanar da mutane biyar a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja, bisa zargin su da hannu a harin ta'addanci da aka kai cocin Katolika na St. Francis da ke Owo a jihar Ondo a ranar 5 ga watan Yunin shekarar 2022. Shugaban DSS Tosin Ajayi ya jaddada cewa hukumar na da ƙudurin ganin an hukunta masu laifi tare da bin dokoki da ƙa'idoji irin na shari'a. Masana tsaro kamar Dr. Kabir Adamu na Beacon Security and Intelligence Limited sun yi sharhi kan yadda suke fahimtar wannan mataki na hukumar ta DSS.
Wannan bayani da hukumar tsaro ko ta bincike na cikin gida, wato SSS kenan ko DSS, suka yi, ƙoƙari ne na nuna cewa ita gwamnati tana hukunta masu laifuka ko tana suna ƙoƙarin hukunta masu laifuka. A cikin bayanin ya nuna cewa akwai wayanda aka kama ana tuhumansu da ta'addanci, ciki har da wanda suka kai ma wannan coci na Owo a jihar Ondo hari, wanda in ba za ka manta ba a baya hukumar tasa ta gabatar da su a kotu. Suna ƙoƙarin nuna cewa ana hukuntar da waɗanda suke kai ma 'yan Najeriya hare-hare. To cikin tuhumar da shi shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi ma Najeriya ko kuma jami'an gwamnati a Najeriya shine na cewa ba a hukuntar da masu laifuka, an bari ana kashe Kiristoci a Najeriya. To lalle ba shakka wannan yunkuri ne na ƙoƙarin nuna cewa lalle ita gwamnati tana hukuntar da masu laifi. A fahimta ta ba zai gamsar ba, don gaskiya sun bari abin ya daɗe. Akwai cikin laifukan nan wanda tun shekara 2022 aka yi su, kaga kusan shekara 3 kenan, kuma har yau babu ranan da za a ce ga ranar da za a hukuntar da masu laifukan. Abu na biyu shine shaidun da ake tattarawa wurin gabatar da tuhumar da kuma gamsar da shi alkali na cewa wanda ake tuhuma shi ya yi laifin. To ba kasafai muke ganin suke tattara wannan shaidun. Kai uwa uba ma ɗaki na ajiyar shaidu ba kasafai za ka ga waɗannan ɓangarori na tsaro suna da shi ba. Sai ka ga a cikin kasafin kuɗi an ware za a yi, amma an ka je a zahiri babu su, an kuɗaɗen sun salwace. Wannan kuma gaskiya laifi ne na majalisa, inda ita take sa hannu, take bayar da dama ya ce ta ce ta yarda ma shi kasafin kuɗin. To babu yadda za a yi a gamsar da alƙalin ba a gabatar da shaidu ba. Da dai ga su nan ga su nan. A taƙaice da abin da ke ƙoƙarin nuna, ba na tunanin wannan bayanin da ya yi zai gamsar da ƙasar Amurka da sauran masu saurare na cewa lallai gwamnati tana hukuntar da masu laifi a ƙasa.
A yanzu dai an zuba ido a gani ko wannan hari zai iya sa ƙasar Amurka ta sauya matsayinta na kawo Najeriya hari? Lokaci ne kawai zai tabbatar da hakan. Sahura Usman, FVM Hausa International.